Maza giwa maza, kura maza giwa maza. Yarima, yarima, ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, yarima, kai. Kura matsa ga zaki nan cikin gari yarima, yarima, yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Baba ƙarami, ya na ganka a haka? What is wrong with you?
Wallahi mummy, tun da kika dawo ina so in miki magana ne, kuma kin ga na ga kin dawo ɗin nan an gaggaya miki maganganu a kaina, irin ranki ya ɓaci ma. So
Yanzu zuwa kai ka bani haƙuri ko kuwa wani abu da saboda yanda kake yi, baba ƙarami, kaka manta faran nan kai min alƙawari fa cewa ba za ka ƙara shan komai ba fa.
akwai ba abin da na sha mama, look at me very well.
Ya za ka ce min ka daina? Ai alƙawarin da kai min ya tashi saboda ai ba a gidan nan ka kwana ba. Ina nan tun haka na zauna dare, tun da na duba ɗakin ka na ga baka nan, haka na zauna har asuba ban ganka baba ƙarami, and you are telling me you change?
Mommy, mommy, rashin kwana a gidan nan it doesn't mean cewa na je na sha wani abu.
To with whose permission za ka bar gida?
Na ji ina wurin Dizzy.
With whose permission?
Is normal, it has been part of me.
You see?
Ina kwana a wurin Dizzy, shi ma yana kwana a wurina.
I can't believe this can happen to me.
Yanzu problem ɗina, my biggest problem shine kin ga kin san da magana cucu.
Baba ƙarami, me what I'm listening.
Na miki magana ke kanki, you were happy about it, amma da su mama da su Uncle Mansur da kika tafi kika bar magana a hannunsu, sun banni stranded akan maganar nan.
To me ake ciki maganar cucin? To ba na ce Uncle Mansur ya je ba?
Mama tana in je in samu Uncle Mansur, Uncle Mansur yana in tafi zai je ya samu mama, haka dai suna ta passing passing da ni.
Are you telling me that har yanzu ba a je ba?
Babu wani wanda ya je maganar aure na da cucu.
Har ita mama ma bata mai da hankali bata yi wannan Uncle Mansur magana ba?
Ni ta tura ma ta ce wai in je in faɗa masa da kaina. Dan Allah ma mummy, is it fair? Kawai fa sai fa su Dizzy fa da suka je fa, da su Dizzy da su Babs fa da suka je fa.
Su Dizi? To su ne za su nema maka auren? Yanzu ana so a ce miki na ni ba ni da dangin da wani abu zai taso akan ɗana su tsaya min?
To mommy, what do you want me to do? Su Uncle Mansur ɗin sun ƙi su je.
Ai bari na gaya maka wannan abin, wallahi ni na san ma duk wannan halin naka shine yasa Uncle Mansur ya ki zuwa. I have been telling you this, stop all this thing, it's not good. You are not helping yourself. Amma ka kiya. Kullun daga wannan sai wannan, kullun daga ya za a yadda ya je a matsayinsa na dattijon arziki, ya je shi ya je ya sha kunya, a ce ya je gidan mutane akan ya je nema ma ɗansa aure kuma a ga ga ɗansa abin da yake yi.
Ni dama mommy, that Uncle Mansur never liked me.
A'a, a'a, ba haka ba ne.
Wallahi ni dama
A nan ba zan yadda da kai babu ƙarami, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ba zan yadda da kai a nan ba. Ya za ka ce mu baya son ka?
tun da dai yanzu families ɗinki ba za su ne je su nema min auren cucu ba. Kawai ni yanzu ke mayar da ni can birnin Dala. In je dangin babana su zo su nema min auren cucu. Period.
To ai albishirinka, ni ai na fi kowa son haka. Amma ina so ka sani idan kana so mu tafi birnin Dala sai ka daina shaye-shaye, saboda ni ba zan kai ka haka ba. A ce ai goyon mace ne? A ce ai saboda na tafi da kai ban dawo musu da ɗansu ba shi yasa ka zama haka, da a birnin Dala kake ba za ka lalace ba. So ba za ka haɗa rayuwar Hausa Fulani da wannan ba.
Wai har yanzu yarinyar nan bata yi shiru ba ma tun ɗazu da kika ɗauko yarinyar nan ki mai da gurin uwarta mana.
A'a Nani, ki bari dai na yi rainanta.
Ai sai ki ta yi ba ki gajiya da aikin da bai shafe ki ba. Kin san me yasa na kira ki na ce ina son in magana da ke?
A'a Nani, sai kin faɗa.
Kin ga abin da nake gaya miki kenan ko? Ina son in magana da ke, kin ɗauko yarinya ta addabe mu a gida.
A'a Nani, bara in jijjiga ta mi magana kawai a haka.
Ai ba za ki ban hankalinki yadda ya kamata ba ne in dai kina tare da wannan yarinya.
A'a Nani, zan baki, kawai ki faɗa abin da zaki faɗa.
Haka rannan kika ɗauko ta kika zo kika bar min ita, ta dinka mun kuka, ta dinka mun kuka, sai ka ce na sace ta, wani ma sai ya ce min tsinin ta kake.
Kai Nani, rannan ma fa aka samu, yanzu ma aka jijjiga ta fa nake yi.
To Ma'u, dama kin san kiranta ne miki bai wuce ni da yan sai dai in ce ki yi haƙuri, fawwala wa Allah komai a cikin lamarinki. Kin san dai abin da ya faru da Yarima ko?
Eh Nani, na sani.
Duk dai ƙoƙarin mu dama dai bai wuce a ci gaba da ƙulla zumunci ba.
Haka ne.
Tunda kin san uwa ɗaya uba ɗaya ba wasa ba ne.
Tabbas.
Shine kin ga idan aka ƙulla zumuncin nan aka ce kin aure Yarima dai kin ga duk abin ya zama dai tuwo na maina.
Haka ne.
Abin mu dai ya ƙare a iya cikin gida. Amma fa ba hakan yana nufin fa ne fa wai na wannan ba ne. Ina nan akan bakata.
Ishiru, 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 ƴar yarinyar nan, ishiru.
Ina nan akan bakata Ma'u. Jira nake in ga abin da zai je ya zo.
Ishiru, ishiru.
Muna nan dai mun zuba wa sarauta Allah ido. Mun bawa kuma Allah ikonsa da zaɓinsa.
Na nufa ni daman wallahi ni ba ma san shi nake yi ba, kawai dai dan dai kin dage ne.
To ya ga miki yanzu ana wani auren soyayya in ban da ke sha-sha-sha ce.
To na ni kalli fa abin da ya same shi yanzu ma haka sai ki ce zan aure shi kenan?
To idan ya ji lafiya fa, ko ke ce mai ba da lafiyar?
A'a.
Lafiya fa a hannun Allah take yanzu. Yarinya baki san abin da nake hango miki ba.
Na ni dai wannan magana tunda dai ga abin da ya same shi kawai ina ganin a batta ma.
An ƙi abattan, an ƙi abattan in ke kike da kanki ko ke kika haifi kanki. Ya nake jin fitsararriyar yarinya.
A'a ba ni bace ba. Allah ya baki haƙuri.
Ke kika san shi ma haƙurin tunda kike ba ina nan akan bakata ba abin da za a fasa. Lafiya dai ta Allah ce yana sa wuyar ta bai samu lafiya ba ki ci gaba da ɗamara. Ke ki to ki ai ke baki yi wahalina ba, ke karyayya ma kenan Allah ya yi ki.
Ayi haƙuri.
Kin san abin da nake so da ke?
Ina ji.
Duk asibahin duniya yanzu da an idar da sallah ki fito sai mun masa ƙulhu wallahu kullun 7,000 Allah ya bashi lafiya.
Shiru, shiru, ya shiru. Eh. Nani, nan fa ya gama ci min mutunci kuma ki ce masa ulwar lawu dubu.
To ba dan uwana ba ne? Ba zan mai addu'a ba?
Haka ne.
Ke yanzu in ke ya sama ba zan miki addu'a ba?
Dan uwanmu ne. A zaki mun.
Shi ma in ke ya sama zai iya miki addu'a.
Nani ba na jin zai mun fa. Saboda kin bai da mutunci fa wannan mutumin fa.
Gidanku ke da bashi da mutuncin.
Allah ya baki haƙuri.
Shi kenan bashi da mutunci, ke ma yanzu in kin aura miki shi din rashin mutuncin zaki je ki tunda kin ce bashi da mutunci.
A'a, Allah ya huci zuciyarki.
Ni yake nake ganin la ilaha illallah nake ganin masifa. Dala malama ta shi ki bani guri ki tafi duk cikin zo kin cika duk kin ɗauko mutane a gini ba goyo nake ba an zo an cika min gida da ihu.
To Allah ya huci zuciyarki Nani. Allah ya baki haƙuri.
To ranki ya daɗe, mu yanzu da ya zo ya zube mu a nan wa muka sani a cikin gidan sarkin nan. Mu zo mu ta dibi-dibi. Ya kike gani ranki ya daɗe? Shiga za mu yi ko kuma tsayawa za mu yi tambaya?
Haba Hafsatu, ya za a ce mu zo gidan sarakuna kuma mu tsaya muna tambaya bayan ni ma 'yar sarki ce?
A'a Gimbiya, nan fa masarautar daban take fa. Ba irin masarautar mu bace ba fa Gimbiya.
To me bambancin masarautar da tamu, Hafsa?
Ni dai shawarar da zan baki Gimbiya, kan mu nuna muna da alaka da gidan sarki fa. Mu zo a bayan mu kawai Gimbiya. Mu gaya musu ɗimaucewa muka yi muka rasa hanya Gimbiya. Shine aka kwantanto mana wannan gidan sarkin. Ni ina ganin Gimbiya idan muka yi haka zai fi ko?
Kai Hafsatu, bayi fa kika ce, idan muka je fa a bauta za mu tashi fa.
Ni fa billahi lati ma yunwa nake ji. Aiki ke me kuke a nan?
To, ka ji ikon Allah wannan fa.
To me kuke cewa kasa kasa?
Hafsatu, wannan kuma waye?
Gaskiya Gimbiya ni ma mamakin ji abin da yake faɗa.
To tun da na fahimci an fara mana rashin mutunci a
Inna lillahi.
Me za mu ce?
garin nan, bari in ɗauko adda in kuntule musu kai.
To Gimbiya ke kamata ki ba da shawara abin da za a faɗa.
In na samu na yayyanke musu kawuna.
Ke da ki ba da shawara, ni yanzu me zan ce da wannan?
Kai ina muku magana kuna wani kuskus kus?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sa'an ku ne ni?
Gimbiya. Ina bi na rikice ni. Anya wannan ba mai rangwamen hankali ba ne Gimbiya?
Gaskiya da alamu. Hafsatu, mu matsa daga wurin nan kai ya fara dukan mu gaskiya.
Gaskiya ya kamata Gimbiya sosai kuwa wanda mu tafi.
Ina.
Ke, fito nan.
To,
A ce za ku tsaya mun ba ku da mutunci?
ina yini?
Ina gajiya, ina
Ina yini?
Ina yini, ina
gajiya.
Ina gajiya.
gajiya.
Ni ne sarkin wannan gari na birnin Dala mai riƙon gado. Me ya kawo ku?
Gimbiya ki tsaya ki tsaya.
Wallahi mahaukaci ne, kafa da ke mu.
A'a Gimbiya ki tsaya mu ji dai kawai ki tsaya.
Me kuke cewa?
Bawan Allah mu rikicewa muka yi. Dan Allah ka tsaya ka faɗa mana inda za mu je yanzu.
Daga ina kuke zuwa ina kuma kurin wa kuka zo?
Mu a wata ƙasa muke, mun manta sunan ƙasar amma mu ma fa bayi ne.
Aikin banza aikin wofi, a ce ma bayi ne ma na tara ina wahalar da ku, ce ma an tsuma ku ce tan ku karata.
Kin ji ko Hafsa kin sa mun zo a bayi tun daga nan mun fara samun ƙasƙanta?
Gimbiya, ba komai ba abin da zai faru insha Allah. Bawan Allah dan Allah zo ka ji.
Muta aka ce Allah, muta ma ai muna san Allah da manzon Allah, menene?
Yanzu bawan Allah ba ka dan iya mana wani taimako ba, gashi muna jin yunwa ga ishin ruwa, dan Allah ka taimaka mana.
To ni ma wani ne ya bani. Ke in banta ma mata ne ku tuni na fille muku kai ko ya to ko me ce faru ya faru.
Ya haƙuri bawan Allah.
To daga ina kuke?
Daga ƙasar ka buga muke bawan Allah.
Allahu akbar.
Allah ya taimaka, me kuka so yi nan?
Ranka ya daɗe, aiki aka samu a gona. Kwakwalwar mu juyewa ta yi ma mun rasa daga ina ma muke na gamma a nan wajen a tsaye. Shine aka ce mu zo gidan sarautar nan za a iya maida mu inda muke.
Wato ke ce take mara kunya, ita ba za ta yi magana ba, ke ce kina magana. To tuba wannan ba taimako ta a ko ina ana samun taimako, dan taimake ku. Amma in muka cika gidan nan da kanku, dole ce kun taimake ni na taimake ku, kar ku ce bayi ne ku. In kuka ce bayi ne ku, kun canyo min asara, kar ku ce bayi ne ku. Ku ce a'a wannan zuwa kuka yi tare muke, daga tankin malam na mataba kuke. In kuka ce bayi ne ku, mulke muku kai za a yi, hatta ma akwai mayu a garin nan.
Mummy, ban canja ba. I've been saying it, I've been repeating myself.
Baka canza ba, baba ƙarami.
I am a changed person.
Ka sa min ciwon kai, baba ƙarami, baka canza ba. Ka je ka, idan ka canza ka zo, ni kuma zan ɗauke ka in kai ka birnin Dala. Kuma za su ga yadda ake gata, za ka ga yadda za su taso dangin babanka gaba ɗaya suna nan sun fi dubu wane ɗari. Za ka ga yadda za su yi dandazo su zo su nema maka aure, amma you need to change. Ni ba zan ɗauke ka a haka in kai ka ka wulaƙanta ni ba, ka janyo min asara akan ni duka plan ɗina da na shekarun nan da na kulla.
Yanzu
Akwai mutane da dama a birnin Dala da na kulla cewar idan na dawo da ɗan nan, na san cewar idan ka zama sarki, musamman uwar soro, sai na bata kashi a birnin Dala. Amma ka zo ka ƙi ka nutsu, kana ta faman yin abubuwa da ba su tafiya daidai. Da ka san abubuwan da yake ni na ɗaukar ma alkawari cewa tun da dai aka raba ni da birnin Dala, to idan na tashi dawowa kusan rabin ƙasar birnin Dala sai na tada su, sai na tarwatsa su, sai na tasar da su daga garin, saboda ba mutanen arziki ba ne.
duka mutanen garin, Mommy.
Ni nake gaya maka, ai mutanen arzikin yanzu babu su kamar da. Saboda haka ni nake gaya maka, ni na shata layi sai na tashe su.
Ne muke alkawari, Mommy, I promise you, as from today zan canja domin ki cimma burin kin nan. Kin san ina son ki. Duk abin da zai miki daɗi, I will do it in my life.
Saboda man zauna na gaya maka wanda suka kule kule aka sake ni aka koro ni gida ba da cikin ka.
Amma yanzu Mommy, ni yanzu magana cucu ɗin nan shine.
Ai alhamdulillah, ai ni tunda yanzu ka yi min alkawari zaka canza, to yanzu ni yanzu abin da nake tunani ma tukunna, kai baba ƙarami, yanda zan yi in shiga birnin Dala su ma yadda cewar wannan ɗansu ne na kawo shi.
Kai dan Iroro, me kake da mata a ƙofar gidan nan?
Menene kace takura mun sa'an ka ne ni?
An hana tsaye da mata a ƙofar gidan nan.
Me gidanka ne, gidanka ne.
In ba za ka tsaye da su ba, ka tsaye da su ka shiga da su can wajen.
Kana da gato, na gani yata aka aura kuma sarki ne mai ciran kato.
Amma ka san da ka'ida ba a gurin nan, amma ka zo ka tsaye da su. Bari in je in sallah in dawo, Allah ya sa in dawo in zo in tadda ku a nan sai na tattaka ka wallahi.
Ba tattaka ni ta yake fura ce taka kirfa na.
Ka sa wani gilas kamar wani makawa.
To, ku to mu ci kai umarni na fa, ku fi umarni na fa. Ku bi umarni na, in ba haka ba akwai mayu a garin nan.
Godiya muke, insha Allah za mu ba abin
Mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Ba ku ta ‘yan silalla ne ko abinci?
da ka ce in Allah ya yarda. Ba mu da komai, mu da muka zo ka taimake mu.
Mu ba mu da komai fa, taimakon mu za ka yi.
To a kullum to ta ta rinka ba ku abinci ta ruwa mota ta. Tutun gani tuba wannan fa, ita wannan wata ba ta magana tana ta aure ko ba ta da aure?
Muna godiya. Duka muna da aure, bawan Allah.
To sai na kasa auren wata na aure ta wallahi.
Kai kai kai, gaskiya da ƙyar
Aure fa.
Ku to mu tafi.
wannan abin zai faru kawai to.
Ku to mu tafi. Yaya mai wace kani nan na taho ta matar ta a taura min aure ko matar wace ce na aure ta kani nan unna. Sawa ku yaya mai wace ku cika ku taya ta kanan bari in ce in same ta.
Na wannan aiki an yi an gama.
Wai sai ta in an ba ta 1.5.
A haɗan duka ni ba wata matsala da za a samu.
Sai a bata in ta je ta gama aikin sai a cika mata ɗaya da rabi.
A'a, ba wata matsala da za a samu. Ba matsalar da za a samu.
Ya yi daidai hakan ma.
Eh, shi ne.
A haɗa min abina gaba ɗaya ɗinyar
A
Ai hakan, ai hakan.
makaho ta nuna a hannunta.
a a a.
A'a, to tsaya. Idan za a baki guda uku, a kwana nawa za ki yi wannan sharrin?
Idan za a daren nan ma sai in ƙirƙiri sharrin nana masa.
Kumbo, ba alƙawari da mu a karya.
Na'am. Ba ina ai ba ni ma idan dai za a saka min silalla to ba zan taɓa karya alƙawari ba.
Ta tashi mu je mu ba ta silalla.
Mu je.
Kuje, je ka.
Mu je. Eh.
Waye ne yake mun kusur-kusur nake ji ana taɓa min gida?
Ba dama na dawo wannan ya zo wannan ya shigo.
Yunwa nake ji.
Waye kai?
Yunwa.
Dan iroro ne ashe.
Mutum ne.
Kai ɗan iroro ya aka yi ne? Ni fa ban na so ina gajiya.
Ina wuni? Na kaciya.
Ba gajiya.
Ya tsufan?
Lafiya lau komai.
Allah ya ci kanki.
Amin, Allah ya kashe ka kai kuma. Tunda Allah ya ji ƙana.
Lokaci na bai ba.
To sai ka kashe ni kai ɗin.
Zan samu abinci ne?
Abinci ban ni da shi.
Ni kamar ma fa na kane ki baiwa Allah.
Kai dakata, wa kake nema?
Wannan abinci.
Gidan marayu ne, wa kake nema?
A'a.
Ba ɗan iroro ba ne?
Eh, Alhaji ta irora ne.
To ko turo ka aka yi ne?
A ni ba anta ya turo ni.
Dakata kai. Dakata. Kai daga wannan cikin gida kake?
Eh, takardun nan nake.
Dakata, ga rayar da muka yi nan mata ji.
Ta ce ta ce in ce in nemo ciro ma na kirawo ta ban ma san me ta mai ba.
Ba a kama sunana ba dai ko?
A'a, ni ban ma san kin dawo ba ce yanzu, amma bari in ce in gaya mata yanzu.
A dakata, dakata, wani irin kai me yasa makake ne kai?
To,
Kai. Dakata, Shi Yarima ni ba ina yi ni ba, riƙe kaya ka na gama.
ina wuni? Yarima ai ya kusa mutuwa.
A yanzu bai farfado ba.
Ta ai tun da aka yi wannan abin na tauke ki na ajiye ki. Yawatu baya magana.
Yanzu me ake ciki?
Yanzu ake.
Amma dai ba a magana ta ko?
A'a, ba a maganarki.
Ina wacan shiriritacciyar mata bata ƙarasa ba jakadiya.
Jakadiya tun da na cire mata hannu ai bata karasa ba.
Ba ta da hannu yanzu?
Lokacin da na wulla ta rijiya a baya.
Ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama.
Ya naka kina baya baya ba wulla ci rijiya tan ba.
Yau ka kashe wani kuma ka ƙara kashe wani.
A'a, ai ke in ta haki bani abinci in koci ta menene yanzu me kike so a yi? Tuwa an yin fille wa in na kai in kawo miki?
Ni dakata, ni ban na son wannan haukan.
To,
So nake ka gaya wa jakadiya Sahura.
to,
Ka ce mata na dawo.
eh?
Eh, ina so in shigo. Amma dai yanzu ba zan iya shigowa ba saboda rigingimun nan da ake, rigingimun rashin lafiya. Kan na zo a yi ramda ni. Amma ya kake gani? Su uwar Sora duk suna nan?
Dillaliya, Dillaliya in gaya miki gaskiya? Gidan sarki an sa tsaro.
Ina jin ka. To,
Gidan sarki in ba irin mu ba, mu ma ce mun yi kulumboto muke suka.
eh, dakata in yi shigar mata. Kai shigar maza.
Mata kuma, to, shikenan yanzu ko za a cika shikenan ma.
Sai mu je da kai. Sai ka ce ɗan bukari ne.
Ya ita ka tanka a kuwa kowa ta kuwa.
Ni ba ce ka gaya kowa ban na son kwarmato.
Ko malam na matabakan kayawa?
Inna lillahi, sai dai malam na Minjibir. Kaga ɗan iroro.
To,
Na gode, je ka.
abincin fa.
An jima idan ka da sai in haɗa ma da silalla.
To, yanzu a fara bani abincin.
Je ka yanzu, ka je ka samu. Don Allah je ka ka samu, ka je ka da, ni ma ban ci ba tukunna.
Zan dawo ko bayan dare ne.
Sai ka dawo. To sai ka dawo.
To.
Jaraba masifa, anya ba hijira zan yi ba daga wannan gidan. Kowa zai zo ya shigo mu kan ji ana shige shige a zo a haram da ni.
Sannunku, yauwa.
Yauwa sannu.
Kun gama cin abincin?
Gama ci, mun gama da shi.
Mun gama cin alhamdulillah.
Kun kammala?
Saka da alkhairi.
A mun kammala sosai kam.
Wannan ai ba ku gama cinye wannan ba.
Ai alhamdulillah mun ƙoshi ne hakan ma muna godiya sosai da sosai.
Wallahi mun ƙoshi, muna godiya sosai.
To madalla.
Da saka da alkhairi.
Madalla, to tunda yanzu kun ci abinci kun huta, sai ku gaya min daga ina kuke kuma me ke tafe da ku.
Eh to Hafsatu, ki mata bayani mana, ki mata bayani.
A gimbiya, ki mata bayani ke mana.
Ki dai mata bayani Hafsatu, ai ba wani abu ba ne ba, ki gaya mata ba komai.
Ya kuke inda inda ne? Wa za a samu a cikin ku min bayani? Ku saki jikinku ku yi min bayani.
To ranki ya daɗe, ni dai suna na Hafsatu.
Madalla Hafsatu. To abokiyar tafiyar taki fa?
Ni dai sunana Gimbiya Madubi.
Gimbiya kuma?
A eh, gimbiya ce.
To daga ina kuke tafe?
Ranki ya daɗe, mu dai daga masarautar Ɗanbare muke.
Masarautar Ɗanbare?
Ƙwarai da gaske.
To me ya kawo ku birnin Dala kuma?
Ranki ya daɗe, mu dai dalilin da yasa kika ga mun zo, akwai wani Amir da ya taɓa zama a can, shine muka zo muna neman sa, shi sa kika gan mu.
Amiru, ce aka yi muku a nan masarautar yake?
Eh, abin da aka gaya mana kenan.
Eh, abin da aka ce mana kenan. Aka ce yana nan masarautar.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya.
Amin Usaina.
Ah, Usaina, ina ne inda asalin inda aka tsinci wannan yaro, Amiru, su waye suka tsince shi, a ina kuma i zauna?
Allah ya ja da ran sarki. Amiru a gidan Malam Tanimu mafatauci aka tsince shi, a nan kuma ya rayu. A labarin da muka samu, a gefen wani kogi suka tsince shi, igiyar ruwa ta kawo shi, suka ɗauke shi suka riƙe shi a wajensu.
Waye Tanimu?
Mafatauci ne, amma asalinsa maƙeri ne shi.
To kun san shi ne?
Allah ya taimaki sarki, na san shi, na san gidan shi.
To Allah ya taimaki sarki ya ƙara ma lafiya, na ji kana batun aje a zo maka da shi.
Eh, akwai tambayoyin da muke so za mu yi masa ƙwarai da gaske.
To, masha Allahu. To na fahimci komai kuma na gane. Wace ce ma gimbiya madubin a cikin ku?
Ga tana.
Gani nan, ranke daɗe.
To, ke ce kuke soyayya da Amirin?
Eh, ni ce.
To yanzu ni zan rufa muku asiri. Ku ja bakinku ku shiru, kar ku gaya kowa na cikin gidan nan daga masarautar ɗan bare kuke tafi.
Allah ya taimake ki, me ya faru?
Lallai ba za ku gane ba. Yanzu abin da nake so da ku, zan riƙe ku amana.
Muna godiya.
Tunda kun ce gurin Amiru kuka zo, akwai abin da Allah yake nufi da zuwanku.
Ranki ya daɗe, kin san wai Amiru ne?
A'a, ban ce muku na san Amiru ba, amma na ce za ku zauna zan riƙe ku amana, kuma ku ja bakin ku ku shiru a gidan nan.
Insha Allah muna godiya. Allah ya da za mu kiyaye.
Zan gaya muku abu guda, duk wanda ya tambaye ku a gidan nan.
Muna jin kiran ke daɗe.
Ku gaya masa daga ƙasar Kabuga kuka zo, kamar yadda kuka gaya ɗan Iroro da ya kawo ku gurina.
Insha Allah ranki ya daɗe za mu kiyaye. Duk wanda ya tambaye mu za mu faɗa masa haka. Amma dai bamu san sunan da ake kiran ki da shi ba ranki ya daɗe.
Yaya mai waje ake kira na.
Allah sarki.
Yaya mai waje. Shikenan, mu ma yaya mai wajen za mu dinga faɗa.
Insha Allah. Muna godiya sosai.
Ga ɗaki can na sa an gyara muku, sai ku ringa zama a ciki kafin mu ga kuma abin da za a yi nan gaba.
Hafsatu, Allah fa ya taimake mu da muka shirya wannan zancen.
Na
Duk yadda aka yi wannan, me take da suna ta ce wai ko yaya mai ko mai waje?
Waje.
Ta san Amiru.
Ki ga suna kama ba ma gimbiya.
Kama kuma
ki kula ki gani.
Kai, ban dai ga kama ba.
Ba ki kula ki ga.
Ban dai ga kama ba, amma dai koma dai menene za mu bi ta a hankali a hankali har sai mun gano ma ita din ma wace ce, ta san Amiran ko ba ta san shi ba.
Ni na ga kamannin sun gaya miki.
Hafsatu, ba za a yi saurin yanke hukunci ba. Ki bari.
Ya dai kuna nan har yanzu?
Yi wallahi.
Muna nan.
Muna nan wallahi ya waje.
Ƙarasa daga ciki mana sai ku huta.
To shikenan.
Birnin Dala, birni na ruwa da zama, birnin sarki Okasha. Ai kuɗa kuɗa yarana, ana ta ruwa da iska, garin sarki Okasha, birnin Dalan Okasha, maki gani kau da irinsa, Allah ke ba da sarauta, birnin Dalan Okasha. Jikan sarki na wasu, na sarki ikina hadarin sama sa gudu, zaki kake sama zaɓartu, ɗawi su gida na ado, amanar ruwan bandala na galadi.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi, ikon Allah ne a cikin gida.